Ina gaba ku da Allah da girma da ɗaukaka, ku tsaya da kyau ku ji wannan hadisi wanda Bukhari da Muslim ne suka fitar da shi. Anna rajulan utabihi Allahu azza wa jalla, wani mutum ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin an kiyama ne ya kawo yadda aka yi hisabin, aka zo da Allah, aka zo gaban Allah da wani mutum. Faƙala ma za a milta fi duniya, Allah sai ce da wannan mutum da aka kashi gabansa, me ka aikata, wani aikin alheri kai a duniya? Faƙala lahu rajulu ma alimtu mithqala dharratin min khairin, la ilaha illallah. A kiyama tsirara, a tsakiyar ranar kiyama, duk kowa an tara mutum da aljanna mala'iku, an kusanto da rana, ina tsirara. Allah ya ce kai wani aiki na alkhairi kai? Shi mutumin da ya ce wallahi ban aikata ko da misalin ƙwayar zarra na aikin alkhairi ban ba, amma fa musulmi ne. Turkash. Faqala lahu athaniya ma za amilta fi duniya. Allah karo na biyu sai ce kai me kai a duniya da alheri? Shi ma bawan Allah mutum sai ya ce faqala lahu ma amiltu misqala zarratin min khairin, ni ba aikata komai na alkhairi a duniya ba. A na uku Allah ya sake lalata masa ma amilta fi duniya, me ka aikata a duniya? Faqala lahu rajulu ma amiltu misqala zarratin min khairin, mutum ya ga Allah ni fa ban aikata komai na alkhairi a duniya ba. A ta uku, a ta uku sai ya ce inni, amma a ta uku sai ya ce, da ya ji an je gaba ta uku sai ya ce inni kuntu a'taitani fadlan min al-mali fi dunya. Yawa ice ni Allah a na uku kenan ka bani falalarka ta dukiya a duniya, da dukiya ne ka bani falalarka ta dukiya a duniya. Fa kuntu ubayi'un nasa, na zamo ina cinikayya da mutane, ɗan kasuwa ne, akwai harka. Fa kuntu uwaisiru alal musiri, amma ni ina ɗan kasuwa ne, ina sauƙaƙawa musiri mai shi wanda izo da shi, ina tausaya masa da kuɗinsa, sai in tausaya masa. Ya zo da kuɗinsa hannu ko da kuɗinsa musamman a cikin akawun, sai in tausaya masa kuɗinsa gashi duk da yawa akawun, kana son kaya? Eh, gashi, yi min transfer, 10,000 ake sayarwa, samun tura mu 9,000. Haka yake yi domin me shi yake tausaya shi. Fa kuntu uyassiru alal musir, haka hadisin ya ce, ni na kasance ina tausaya me shi, can ce tura mun 9,000 ka ɗau kayan da 10,000. Sannan wa anziru mu'sira, mara shi kuma sai in bi shi bashi, ɗauki kayan da Allah ya baka ka kawo mu, ko kuma ƙarshen wata dai ka kawo, an yi alal ka zo in fitar a gaban Allah. Faƙala Allah Tabaraka wa ta'ala na aula bi zalika minka, la ilaha illallah. Sai Allah ya ce to mu muka fi cancanta mu irin alherin irin wannan fiye da kai, mu muka fi cancanta madalla da kai, amma mu muka fi cancanta mu irin wani alherin fiye da kai. Wa yake magana ka? Sai Allah ya ce tajawazu al abdi, ku gafarta bawa na. Fa gafara lahu, Allah sai ya yafe masa, bai fa aikata komai a duniya ba na alkhairi. Haka hadisin in tabbatar. Nan ba maganar sallarsa ce ta tahajjud ko ta ashan ko ta awaye ko tsaye da sallarsa, ba magana ta ba ne ta gafarta masa, ba azuminsa ba ne na Litinin da Alhamis, ba zuwa gun tafsirinsa ba ne, tausaya yan abokan sana'a, me shi ma me shi ina game da shi. Yau gashi abin da ya faru a gare shi, cai ma amiltu misqala zarratin min khair, ban aikata komai na alkhairi ba, ba abin da na aikata na alkhairi a gaban Allah a ranar kiyama. To ya tausaya mai shi ya shiga gafara, balle kai ka tausaya mara shi.
Bayan aikin hajjinsa ne ya tsere da shi bai gashi, bayan zuwa umararsa ne a watan azumi ya tsere da shi ba, ba yawan zakkarsa ce ta tsere da shi ba, duk gashi bisi masa rana ba. Zuwa umararsa ta watan azumi da ɗunguma ta Umar, duk ba shi ya tsere da shi ba, bayan ba da zakarsa ba, bayan sallarsa ba, bayan azumin Litin da Alhamis ɗinsa ba. Yau tausaya mai shi ne ya tsere da shi a gaban Allah subhanahu wata'ala. La ilaha illallah. Ɗan wala musulmi, ku lura da kyau da wannan hadisi. Za haka ya bayan Allah, kuma yadda duniyar nan mai karewa kawai a matattakala ne ta zuwa lahira.